Sojoji sun katse shirye-shiryen kafafen watsa labaran Faransa RFI a Nijar. Hukumomin sojojin ƙasar Nijar sun katse shirye-shiryen tashoshin ƙasar Faransa na RFI da France 24, matakin da ke zuwa mako ɗaya bayan da sojojin suka yi juyin mulki a Nijar tare da bayyana aniyarsu ta raba gari da ƙasar Faransa. Da misalin ƙarfe 3 na yammacin yau ne aka lura da katse shirye-shiryen gidan rediyon RFI da tashar talabijin ta France 24. Hakan ya sa mutane suka fara tambayar abin da ke faruwa da kuma dalilin da suka sa Majalisar Ceton ta ƙasa ta ɗaukar irin wannan mataki. Kodayake waɗannan tashoshi sun fuskanci irin wannan matsala a ƙasashen Mali da Burkina Faso, sai dai tun farkon wannan juyin mulki an ji wasu ƙungiyoyi na farar hula suna kira ga hukumomin mulkin sojojin da su kori kafofin yaɗa labaran na ƙetare. Sakataren yaɗa labarai na Cibiyar 'Yan Jarida ta ƙasa, Souleymane Bra, ya yi Allah-wadai da matakin ya kuma yi kira ga hukumomin su janye matakin. A cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa da suka fitar, tashoshin na RFI da France 24 sun nuna rashin jin daɗinsu kan lamarin. Tawagar ECOWAS ta fara tattaunawa da sojojin Nijar. Tun a jiya Alhamis da daddare, tawagar shiga tsakani ta ƙungiyar ECOWAS ta isa birnin Yamai na jamhuriyar Nijar, inda ta fara tattaunawa da jagororin sojoji na ƙasar, waɗanda suka hamɓarar da gwamnatin Mohamed Bazoum. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne ya tura tawagar, wadda tsohon shugaban Najeriya Abdulsalam Abubakar ke jagoranta. A jiya ne shugaban ƙungiyar ECOWAS Bola Ahmed Tinubu ya tura wata tawaga zuwa jamhuriyar Nijar domin yin sulhu da sojojin da suka yi juyin mulkin. Hakan na cikin matakin da ECOWAS ta cimma a taron gaggawar da ta yi a cikin hutun ƙarshen makon da ya gabata a Abuja. Senegal ta ce shirye take ta tura dakarunta Nijar. Senegal ta ce shirye take ta tura dakarunta Nijar idan ƙungiyar ECOWAS ta cimma matsayar yin hakan. A ƙarshen mako shugabannin ƙungiyar ECOWAS sun yi barazanar amfani da ƙarfin sojoji kan sojojin da suka yi juyin mulki idan ba su mayar da mulki ga Shugaba Mohamed Bazoum ba. Cikin makon jiya sojojin Nijar suka kifar da gwamnatin ƙasar. ECOWAS ta ƙaƙaba takunkuman tattalin arziki a kan Nijar. Nijar ce ƙasa ta huɗu da ta fi yin fama da juyin mulki a nahiyar daga shekara ta 2020 zuwa yanzu. Dubban 'yan Nijar sun yi zanga-zangar nuna goyon bayan juyin mulkin a babban birnin ƙasar Yamai. Sojoji sun katse wutar lantarki a ginin da suke tsare da Bazoum. Jam'iyyar PNDS Tarayya ta sanar da wannan matakin da sojojin suka ɗauka, yayin da a ɗayan gefen kuma hukumomin sojojin ba su ce uffam ba kan lamarin. Hukumomin jamhuriyar Nijar sun katse wutar lantarki a ɓangaren ginin da hamɓararren shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ke ajiye. Tun a yammacin Talata ne aka fara fuskantar matsalar wutar lantarki a Nijar, bayan da Najeriya ta katse layin wutar da take ba wa ƙasar a wani ɓangare na takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙabawa ƙasar da nufin tilastawa sojoji su maida Bazoum kan muƙaminsa. A sanarwar da ta bayar kan wannan batu, jam'iyyar PNDS Tarayya ta ce hukumomin mulkin sojojin sun cire layin da ke ba da wuta ga ginin Shugaba Mohamed Bazoum ke tsare tun da misalin ƙarfe 11 na ranar Laraba 2 ga watan Agusta. Wasu na kallon matakin ne a matsayin huce takaici. Kawo yanzu sojoji ba su musanta wannan zargi ba. A ɗayan gefen, gidan rediyon Faransa na RFI da tashar talabijin ta France 24 sun dakatar da shirye-shiryensu a ƙasar ta Nijar. Sai dai kawo yanzu hukumomin gidan rediyon na RFI sun ce ba su da masaniya idan hukumomin ƙasar ne suka rufe tashar ko akasin haka, domin ba su sami wata takardar da ke sanar da su ɗaukan irin wannan mataki ba. Ƙungiyar ACP ta shawarci Tinubu kan amfani da ƙarfin sojoji. Ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa (ACP) ta shawarci Bola Tinubu dangane da matakin da ya kamata ECOWAS da yake jagoranta ta ɗauka a kan jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar ta ce tattaunawa da sojojin da suka yi juyin mulkin ya fi dacewa ba amfani da ƙarfin soji ba, kamar yadda Nigerian Tribune ta wallafa. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da babban sakataren ƙungiyar ta ACP, Murtala Aliyu, ya fitar ranar Alhamis. Aliyu ya ce ƙungiyar ta ACP ta bi sahun ƙungiyoyi irin su ECOWAS da AU wajen yin Allah-wadai da juyin mulkin da aka yi a ranar 26 ga watan Yuli.
Ƙungiyar ta kuma yi kira ga jagoran juyin mulkin Abdurrahman Tchiani da ya gaggawar mayar da mulki a hannun farar hula. Sai dai Aliyu ya ce ƙungiyar ta ACP ba ta goyon bayan amfani da ƙarfin sojoji da ƙasashen ECOWAS suka ce za su yi kan sojojin na Nijar idan suka ƙi mayar da mulki ga Bazoum kafin cikar wa'adin da ta ɗibar masu. Ya bayyana cewa tuntuni Najeriya da Nijar 'yan uwan juna ne da suka ƙulla alaƙa ta ɓangarori da dama da suka haɗa da auratayya, cinikayya da zamantakewa. Haka nan ya ce Najeriya ta yi iyaka da ƙasar ta Nijar da tsawonta ya haura sama da kilomita 1,500, sannan akwai gonaki da kasuwanni da 'yan ƙasar biyu ke amfani da su a tare. A dalilin hakan ne ƙungiyar ta ACP take ganin in aka ce za a yi amfani da ƙarfin sojoji a kan Nijar, za a shiga matsalolin da za su shafi har ta ita kanta Najeriyar. Ya ce matakin da sojoji da ECOWAS ke shirin ɗauka zai iya yin amfani na ɗan lokaci, amma kuma illar da zai haifar za ta ɗauki tsawon lokaci ba ta gushe ba, kamar yadda yake. Sojoji sun hallaka gawurtaccen shugaban 'yan bindiga Ado Aliero da Ɗan Ƙarami a Zamfara. Rundunar Sojojin Sama ta hallaka wasu jiga-jigan 'yan bindiga yayin lugudan wuta daga sama a jihar Zamfara. Yayin lugudan wutar, rundunar ta yi nasarar hallaka wasu 'yan bindiga 10 da suka addabi yankunan arewa maso yamma. A wata sanarwa da rundunar ta fitar ta ce jami'an sun ƙara ƙaimi wurin kakkaɓe 'yan bindiga a yankin arewa maso yamma. A cewar sanarwar, a ƙoƙarinta na kakkaɓe 'yan bindiga da ayyukansu a yankin arewa maso yamma, rundunar ta ƙara ƙaimi a wani samame da ta kai tsakanin 28 zuwa 29 ga watan Yuli, rundunar Operation Hadarin Daji ta ƙara ƙaimi wurin kai hare-hare ta sama a yankin. Sanarwar ta ƙara da cewa a ƙaramar hukumar Zurmi da ke jihar Zamfara, rundunar ta kashe mayaƙa 16 a maɓoyarsu da ke biyayya ga ƙasurgumin ɗan bindiga da ake kira Ɗan Ƙarami. An kai samamen ne bayan samun bayanan sirri yadda Ɗan Ƙarami ke addabar mutanen yankin a ƙaramar hukumar Zurmi. Har ila yau, rundunar ta kai hari maɓoyar 'yan bindiga da ke biyayya ga Aliero a Dutsen Asola da ke ƙaramar hukumar Tsafe na jihar bayan samun bayanan sirri. Ana zargin su ne da sace shanu a kwanakin nan a ƙananan hukumomin Tsafe da Faskari da jihar Katsina. Kakakin Rundunar Sojojin Saman Edward Gabkwet ya faɗa wa 'yan jaridu cewa Babban Hafsan Sojojin Sama, Air Marshal Hassan Abubakar ya umarci ci gaba da kakkaɓe 'yan bindigan a yankin, a cewar Vanguard. 'Yan bindiga sun kai farmaki ƙauyukan Neja sun hallaka mutum ɗaya tare da sace fiye da 50. 'Yan bindiga sun hallaka mutum ɗaya da kuma sace wasu fiye da 50 da suka haɗa da mata da yara a yankunan jihar Neja. An kashe mutumin ne a yankin Tsoho Kabula da ke ƙaramar hukumar Munya, inda aka sace fiye da 20 da kuma sace shanu da dama. Lamarin ya faru ne tsakanin Talata zuwa Laraba a cikin wannan mako da muke ciki. Hari na biyu ya faru a safiyar jiya Alhamis, 3 ga watan Agusta a yankin Girgori da ke ƙaramar hukumar Rafi, inda aka sace mutum 35, mafi yawansu mata da yara. Wata majiya ta tattaro cewa hukumomi da ba a san su waye ba sun umarci 'yan sa-kai a yankin da ke ba da tsaro da su janye, inda ko kwana ɗaya ba a yi ba aka kawo mummunan hari a yankin, Arewa News ta tattaro. Majiyar ta ce ƙasa da sa'o'i 24 bayan jama'a sun janye, 'yan bindigan sun dawo tare da kai farmaki a kan mutane da ba za su iya kare kansu ba. An tabbatar cewa masu garkuwan ba su kira 'yan uwan waɗanda aka sacen ba don sanin matakin da za su ɗauka. Saboda yadda rashin tsaro ya taɓarɓare a yankunan, 'yan ƙauye da dama na barin gidajensu zuwa wasu wurare da za su samu tsaro tare da barin gonakinsu. Ɗaya daga cikin waɗanda suka kuɓuta daga hannun masu garkuwan ya tabbatar da cewa 'yan bindigan ba su kashe kowa ba. Ya ce 'yan bindigan kawai sun sace mutane ne, musamman mata da yara. Yayin haɗa wannan rahoto, sakataren dindindin da ke kula da harkar tsaro, Alhaji Tariq Abdulkarim ya ce har zuwa wannan lokaci bai samu rahoton faruwar hakan ba. Ga wani labarin.
Ana ɗauki-ba-daɗi tsakanin sojojin Habasha da masu tayar da ƙayar baya a Amhara. Ana samun rahotannin ƙarin ɗauki-ba-daɗi tsakanin sojojin gwamnatin Habasha da ƙungiyar masu tayar da ƙayar baya ta yankin Amhara. Can a wajen Gondar, mazauna birnin sun shaidawa BBC cewa an yi ɗauki-ba-daɗi, an yi ba-ta-kashi mai tsananin gaske domin karɓe iko da filin jirgin sama. Dama tun a shekaran jiya Laraba mayaƙan sa-kan sun ƙwace filin jirgin sama na birnin nan mai tarihi. Akwai kuma rahotannin da ke cewa an fasa ofishin 'yan sanda da gidajen yari a garuruwan da dama. Yankin na Amhara na fama da faɗace-faɗace tun bayan da hukumomi suka ce za su rushe wata ƙungiya ta masu ɗamara da ke samun goyon bayan gwamnati. Wasu matasa huɗu 'yan Najeriya sun ɓoye ƙarƙashin wani katafaren jirgin ruwa na dakon kaya domin zuwa Turai daga Najeriya saboda wahalar da suka ce suna sha a ƙasarsu. Matasan sun shafe tsawon kwanaki 14 a ƙarƙashin jirgin, inda suka isa Barazil a tafiyar kilomita 5,600. Jami'an tsaron gaɓar ruwan Barazil ne suka gano su tare da ba su agajin ruwan sha. An dakatar da masu haya da tasi a filin jirgin sama na Abuja. Hukumar Kula da Filayen Jiragen Sama ta Najeriya (FAAN) ta dakatar da ayyukan masu haya da motoci a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. Hukumar ta ce an ɗauki matakin ne sakamakon rikicin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tsakanin ƙungiyoyin masu haya da motoci a filin jirgin. Hukumar ta shawarci fasinjoji da su yi amfani da duk wata hanyar sufuri amintacciya domin tabbatar da tsaronsu a ciki da wajen filin jirgin. Za a dawo da sufurin da zarar kamfanonin sun daidaita kansu, inji sanarwar ta FAAN, wadda ta samu sa hannun Daraktan Hulɗa da Jama'a na hukumar Abdullahi Yakubu Funtuwa.